An kama wani uba da yake cin zarafin 'ya'yansa mata guda uku.
A rowa wata tafi wata.
Wata kotun babbar kotun majistiri ta ba da umarnin ɗaure wani mutumi ɗan shekaru 57 a gidan yari bayan ta samu ƙararsa da aka shigar gabanta bisa tuhumar da ake yi masa na cin zarafin 'ya'yansa mata guda uku. Majiyar nan ta Legit.ng ta rawaito ɗan sanda mai shigar da ƙara ASP Benson Emewechi ya shaidawa kotu cewa mutumin mai suna Mujib Fashola ya aikata wannan ɗanyen aiki ne a gidansa da ke Ayetori, unguwar Ijaniki na jihar Legas, a tsakanin watan Afrilu da watan Mayu. Ɗan sandan ya shaidawa kotu cewa mahaifin yaran ya fara wannan ƙazamin aikin da ƙaramar ɗiyarsa ne mai shekaru 8 wanda yake soka hannunsa a cikin farjinta. Daga bisani sai ya fara bin manyan 'ya'yan nasa masu shekaru 10 da 12 yana taɓa musu mama da mazaunansu. Bugu da ƙari, a lokacin da mahaifiyarsu ta gano abin da mijinta yake aikatawa da yaranta, sai ta yi barazanar kai shi ƙara ga 'yan sanda idan har bai bari ba. Jin hakan ta sa ya lakaɗa mata ɗan banzan duka har da buga mata taɓarya a kai. Sai dai duk magiyar da Mujib ya yi a kotu tare da musanta tuhume-tuhumen da ake yi masa, hakan bai hana shi fuskantar fushin kotu ba. Ba da umarnin ƙarƙame matashin a kurkukun Kirikiri. Sannan alƙalin ya umarci 'yan sanda su miƙa maganar zuwa ofishin babban jami'in gwamnatin jihar Legas mai shigar da ƙara don samun shawarar abin da ya kamata a yi. Ya kuma ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 14 ga watan Oktoba.
Waje ɗaya a waje ɗaya.